عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To muna ƙara gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yini na Alhamis. Yau muna 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya zo daidai da 13 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. A ci gaba da faɗakar da kawunanmu da muke dangane da abin da ya shafi addininmu na Musulunci, yau ci gaba ne akan maganar da muka fara a wancan makon akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, a wancan makon mun tattauna akan uku daga cikin iyayen muminai. Mun yi magana akan Khadijatu bintu Khuwailid al-Asadiyya, wadda ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko wadda ya fara aure. Sannan mun tattauna akan Saudatu bintu Zam'a, wadda ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta biyu. Bayan wafatin Khadija, manzon Allah ya auri Sauda bintu Zam'a. Ina ji su ne ma kaɗai muka yi magana a kansu. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan matar manzon Allah ta uku, ita ce Aishatu bintu Abubakar As-Siddiq. Aisha diyar Abubakar As-Siddiq ita ce matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura ta uku. Ita Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a watan Shawwal ba da zawajihi bi Sauda bi sanatin wa qabla al-hijrati bi sanataini wa khamsati ashhurin wa hiya bintu sitti sinina. Manzon Allah ya auri Aisha. Kun ga mun yi bayani a wancan makon, Khadija ita ce matarsa ta farko, ita kadai ya zauna da ita, manzon Allah bai hada ta da wata ba har lokacin da Allah ta'ala ya mata rasuwa. Mun yi bayanin sun yi zama na aure da manzon Allah shekara nawa muka ce? Shekara nawa suka zauna? Na? 20? Shekara 15. Shekara 15 suka yi. Bayan shekara 15 da aurensu, sai Allah ya ɗauki ran ita Khadija al-Kubra, sai ta rasu. To bayan ta rasu, manzon Allah ya zauna wani ɗan lokaci kaɗan haka bai da aure, saboda matarsa ta rasu kuma ta bar masa 'ya'ya. To muka yi bayani cewa a lokacin ne wata mata da ake ce Makhaula ta kai wa manzon Allah shawarar ya kamata ya aure, lura da cewa matarsa ta rasu kuma ga yara ƙanana an bari. A lokacin ya tambaye ta wa yake ganin ya kamata a aura, ta ba shawarar mata guda biyu, da ita Sauda binti Zam'a da ita kuma Aisha. Ita kuma Sauda bintu Zam'a mijinta ne ya rasu. Bayan Allah ne sun shiga musulunci tun farkon musulunta, har ma an yi hijira da su zuwa Habasha ɗin nan, an je an dawo. Bayan an dawo sai Allah ya ɗauki rayuwar mijinta. Wannan sai ya sanya ta ɗan samu yanayi, ta shiga wani ɗan hali haka na damuwa. To sai wannan mata ta ba manzan Allah shawara to ya aure ta mana, domin idan ya aure ta ya kama mata a cikin rayuwarta. Sannan kuma ta ba shi shawarar ya auri Aisha diyar manzan Allah, diyar Sayyidina Abubakar afwan, Allah ya ƙara masa yarda. To sai manzan Allah ya karɓi wannan shawarar. To ita Sauda ita ya fara aure. Da aka sai manzan Allah ya fara auren Saudatu binti Zam'a. Da aka ita ma Sauda manzan Allah ya zauna da ita ita kaɗai a gida kusan har aka yi shekara ɗaya Sai bayan shekara 1 da auren Sauda ne manzon Allah ya auri Khadija, ya auri Aisha. Ita kuma Aisha a lokacin tana yarinya karama. A lokacin Aisha duka shekarunta a duniya 6, shekarunta 6. A haka aka daura musu aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yarinya ya shekara 6 me za ta iya a gidan miji? Sai zaman to ba abin da za ta iya yi. To wannan ya sanya bata tare gidan manzon Allah ba har sai da ta kai shekara 9, bayan shekara 3 da ɗaura aure kenan, har ma lokacin an yi hijira an koma Madina, sai aka tare da Aisha ɗakinta a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta zama matar manzan Allah ta uku. Lokacin da aka kai ta gidan manzan Allah, cikin kayan ɗakinta har da kayan wasa na yara. Sau da shekara 9 a yarinya ce har yanzu, kayan wasa irin na yara, yadda roba, ɗan gadon kara na yara irin na wasa, da su aka kai ta gidan manzan Allah. Kuma har tana gidan manzan Allah, yara 'yan ƙanana ƙawayenta suna zuwa wurinta a yi wasan ƙasa, a yi wasan kaza, a yi kaza. In an gama wasa kuma su tashi su koma gidansu. A haka tana girma, tana girma. Shi ya sanya ko a lokacin da manzan Allah ya rasu, a lokacin da manzan Allah ya rasu ya bar duniya, a lokacin Aisha shekarunta kwara 18 duka. Shekara tana da shekara 18 manzan Allah ya rasu. To kun ga tana yarinya karama. Amma Aisha ɗin nan Allah ta'ala ya mata baiwa ta ilimi. Allah ya mata baiwa ta ilimi. Tana da ilimi mai tarin yawa. Ta ruwaito hadisai daga manzan Allah masu yawa. Bayan manzan Allah ya rasu, Aisha ta ci gaba da karantar da duniya ilimin da Allah ta'ala ya sa ta samu daga wajen manzan Allah. Tana karantar da hadisan manzan Allah, sannan ana yi mata fatawoyi, a tambaye ta sai ta bayar da amsa. To Aisha ɗin nan, kamar yadda muka ce, da ya sayi na Abubakar ce. Sayyidina Abubakar kuma a duniya manzan Allah bai da wani aboki kamar shi. Abokinsa ne, kullum suna tare. To kuma daga baya sai sarakuta ta shiga tsakaninsu, shine manzan Allah ya auri diyarsa. Aisha, kamar yadda muka faɗa a can baya, kusan matan manzan Allah zan ka bi su za a ga suna dangantaka da shi a kakanninsu na sama. To ita ma Aisha tana da dangantaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan an tafi cikin kakanninsu, akwai kakan manzan Allah Murra ibn Ka'ab. To shi ma yana cikin kakannin Aisha matarsa din. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a duka matan nan nashi 11, a duka matan nan nashi 11, Aisha ce kawai ya aura ba bazawara ba, ita kadai. Amma duk sauran matan nan nashi guda 10, dukkaninsu manzan Allah ya aure su ne bayan sun yi wani aure, ko dai wancan mijin ya rasu ko kuma sun rabu da wancan mijin na farko, sai manzan Allah ya aure ta daga baya. Amma Aisha ce kadai wadda ya aura ba tare da ta yi wani aure ba kamun ta aure shi. Daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzan Allah cikin, ba ma wai cikin matansa ba, an tambaye shi a duniya gaba ɗaya wa ya fi so. Sai manzan Allah ya ce ya fi son Aisha. Sai aka tambaye shi, to Aisha mace ce, a maza kuma wa ka fi so? Sai ya ce ya fi son babanta Abubakar. Da haka a maza kakaf duniya ba wanda manzan Allah yake so kamar Abubakar. A mata kuma ba wanda yake so kamar ɗiyar shi Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A musulunci, idan mutum yana da mata fiye da ɗaya, yana da mata biyu ko uku ko huɗu, to duk iya ƙoƙarinsa ba zai iya daidaita son da yake wa matan nan ba. Misali, idan matansa biyu ne, ya kasa son da yake musu gida 50-50, ya ba kowace 50, kun ga son ya daidaita. Ko idan su huɗu ne, ya kasa gida 25 biyar, kowa ya bata 25.
To duk ƙoƙarin mutum da hazaƙar shi da yadda yake sanya adalci baya iya yin haka. Shi ya sanya Allah bai kama mijin da ya fi son wata mata akan wata mata, wannan baya cikin inda ake cewa a yi adalci. Ko ki a 'ya'yanki sai kin ji wani ya ɗan fi kwanta miki a zuciya. To shi ma haka ne. Sai dai abin da musulunci ya hana, ka fito ɓaro-ɓaro ka nuna ma sauran matan cewa kai ga wanda ka fi so, kuma har wannan ya sanya ka dinga fifita ta a waɗansu abubuwa kana dankwafe waɗancan, to wannan musulunci ya hana wannan. Amma babu laifi don mai gida an san ya fi son wanci. Mun fahimci wannan? To wannan ne ya sanya shi kansa manzon Allah aka iya gane cewa a matansa ya fi son Aisha, kuma sauran matan sun sani. Wannan ya sanya suka yi ta yin 'yan ƙorafe-ƙorafe, amma manzon Allah yana nuna musu yadda ake abu. Misali, wata rana ɗiyarsa Fadima ta zo gida. Da ta zo gida sai sauran matan suka kirawo ta wuri guda, suka ce je ki ce wa babanki me ya sanya yake fifita Aisha a kanmu, ai mu ma matan shi ne. Shikenan Fadima sai tafi wurin babanta. Da ta je wurin babanta bayan sun gaisa ta ce to baba, iyaye na matanka sun aiko ni wurinka. To mene ne suka ce? Ta gaya mashi. Sun ce ka nuna ka fi son Aisha. Sai manzon Allah ya ce mata, Fadima, ke ɗiyata ce, kina son abin da nake so? Ta ce yi baba, ina son duk abin da kake so. Sai ce to ki so wannan yarinya Aisha don ina son ta. Sai ta koma ta gaya musu abin da manzon Allah ya ce, shikenan sai suka ɗauki haƙuri. Kaga wannan ƙorafi ne suka yi don sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda manzon Allah yake ma Aisha, ba wai cikin gida mata ba, har a waje, a wajen gidan manzon Allah, mutane a waje sun fahimci manzon Allah ya fi son Aisha akan sauran matan shi. Wannan ne ya sanya suke kirdadan ranar da Aisha, ranar da manzon Allah yake wurin Aisha da kyaututtukansu. Manzon Allah yana karɓar kyauta, sadaka ce baya karɓa. To idan za su yi wa manzon Allah kyauta, sai mutum ya ɓoye kyautar shi har sai ya ji ranar da aka ce manzon Allah yana ɗakin Aisha. So da ranar aikin Aisha ta zo, sai sauran mata su ga ana ta kawo kyauta. Amma da ranar ta ta wuce sai ka ji shiru, ba kyautar da ke shigowa. Su wannan matan sai suka fahimci to mutane ma a waje suna ƙoƙarin kawo kyauta ranar Aisha. Da haka sai suka yi wa manzon Allah magana. Yanzu ya za a yi a yi masa magana? Sai aka ce Ummu Salama matar shi, in ya zo ɗakin ta yi mashi magana. Da Ummu Salama ta zo, da manzon Allah ya zo ɗakin Ummu Salama, sai ta ce ya Rasulullahi, muna da magana. Allah ya ce me magana ku? Ce da Allah muna son ka yi sanarwa a waje, a gaya wa mutane in za su kawo kyauta ba ruwansu da ranar da kake ɗakin Aisha, su kawo ranar da suka yi niyya ko ɗakin wa kake. Da manzo Allah ya ji wannan bayanin, bai ce wa Ummu Salama ƙala ba, sai ya shiru, bai ce komi ba. Ita ma kuma sai ta yi haƙuri ta ban magana. Kun ga me wannan yake nunawa? Ana yin kishi, amma kishin ya zama mai ma'ana. Ya zama mai ma'ana. Yanzu wannan kishi ne na manzan Allah suke yi. Sun kawo kuka, sai manzan Allah ya shiru. To a ƙarƙashin kishi mai ma'ana ke ma sai ki shiru. Amma da kin ci gaba da magana ko ki kawo waɗansu maganganu na ɓatanci ma ki jingina, to yanzu kishin kuma ya fita daga kishi mai ma'ana, ya zama faɗa. Na sani idan da mata ne a yanzu misali wata yawa mijinta haka, to ranar ba a kwana lafiya. Wata ma tana ɗora mai Mimun, kun san mimun? Tana ɗora mashi munafunci, ta ce to aka yi dama munafiki ne, na yi magana baka ce ba. Amma Ummu Salama sai ta samu natsuwa, ta mallaki kanta, shikenan aka bar magana. Manzo Allah ya gama kwanansa ya tafi. Sauran mata suka zo su ji ya aka yi, kuma ta gaya musu, ta ce to kun ga ya zo mutumin nan na masa magana amma bai ce komi ba. Su ma kuma yadda ta gaya musu nan suka ban magana. Ba wanda ya ce to ai yanzu kaza ya za a yi mai mashi magana ya banza. Sai suka bar maganar a nan kawai. Abin da suka ce, mu yi haƙuri, in ya ƙara dawowa ɗakin ki ƙara ya mashi wannan magana. Kuna fahimta? To sai suka yi haƙuri, sai manzan Allah ya sake dawowa ɗakin Ummu Salama, sai ta sake yi mashi magana. Har ila yau dai nan ma manzan Allah ya shiru, ita ma ta yi shiru. Suka zo ta gaya musu, kowa ya yi shiru. Aka ce in ya dawo dai ki ƙara gaya mishi, a ci gaba da gaya mai hayye magana, a ci gaba da gaya mishi hayye magana. To a karo na uku kau sai ya magana. Suka gaya mashi, kaji kaji manzan Allah, ka gaya wa mutane su dinga kawo hadisi in sun tashi kawowa, ko ma ina kake, ba lalle sai kana ɗakin Aisha ba. Sai manzan Allah ya ce mata to ku za ku ji Ummu Salama, kun san Allah, kin san Allah mai girma da ɗaukaka? Eh, na san shi. To shi kanshi Allah bai kawo min wahayi sai ina ɗakin Aisha. To shi ma gaya mai za a yi daida ko ya za a yi? Kuga shi ba da za a gaya mashi, dole a yi haƙuri. To sai suka yi haƙuri, aka ci gaba da tafiya a haka. Kun ga waɗannan duk ƙorafi ne suka yi, amma kuma ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tinkare su ya abin ga. Amma duk fa da wannan san da manzan Allah yake ma Aisha, idan Aisha ta ƙetare iyaka akan wata, to ko manzan Allah yana taka mata birki kuma yana yin hukunci na adalci. Wannan san da yake mata bai sanya kuma ya zalunci wata ba. Kun san a gida in mace biyu ce ko uku ko huɗu, in sun kai huɗu misali, za a ga wata tafi jituwa da wata akan wata. To a gidan manzan Allah ma haka ne. Matan manzan Allah nan gida biyu suka kasu. Akwai ɓangaren Aisha da mutanenta, akwai ɓangaren Ummu Salma da mutanenta a gidan manzan Allah ɗin. To kuma a cikin matan manzan Allah, ita Aisha ta fi jituwa da Hafsa, sun fi jituwa a cikin sauran matan manzan Allah ɗin. Amma duk da wannan jituwar tasu bai hana cewa irin wannan abu na mata ya shiga tsakaninsu ba. In kuma ya shiga, manzan Allah adalci yake yi. Misali, wata rana manzan Allah yana ɗakin Aisha, yana ɗakin Aisha, sai Hafsa matar shi sai ta yi abinci, sai ta ce aje a kai wa manzan Allah. Kun fahimta? Ɗakin Aisha ki kun gane ya kamata ya ci abinci. Su yadda gidan ake gidan manzan Allah, kowace mace abincinta take yi, kowace tana yin abincinta ne, illa iyaka da shi manzan Allah yanzu in ya zo ina zai ci abinci? Zai ci abinci ne a ɗakin da yake. Idan yana ɗakin Aisha, Aisha abincin da za ta yi nata ne da nashi kawai. Amma Hafsa a ɗakinta za ta yi makanta abinci, Maimuna a ɗakinta za ta yi makanta abinci, a Juwariya a ɗakinta za ta yi makanta, kowa zai makan shi abinci. Amma shi manzan Allah ga inda zai ci. Kun fahimta? To sai wa kamar abincin lokacin ne, ba wai wani abinci ba ne mai yawa. Wani lokaci ma dabino ne za a raba kwara uku uku, sai a sha ruwa, shikenan abincin kenan. Yanzu da ake yin abinci, to wata rana yana ɗakin Aisha, don haka a ranar, amma fa idan yana ɗakin wannan, bai kuma hana waccan matar tashi ba wadda ba ɗakin ta yake ba, in ta ga dama tana shirya mishi wannan abinci ta kai mishi. In manzon Allah yana so zai karɓa ya ci, ba laifi ba ne ba. Kun fahimta? To yana ɗakin Aisha, sai Hafsa ta riga Aisha gama abinci. Da aka sai ta ɗauko akushi ta zuba abinci, sai ta kira kuyangarta, sai ta ce je ki kai wa manzon Allah wannan abincin. Aisha tana cikin ɗakin ta bata gama abinci ba, Sai ta ga an wuce da kwano an nufi inda manzan Allah yake. Nan da nan kawai kwalwata ta ba ta cewa wannan abincin Hafsa ce ta yi shi, tunda ta ga kuyanga Hafsa ce, kuma manzan Allah za a kai ma, kuma ita ke da abinci a ranar. To sai kishi ya kama ta, sai ta kira kuyangarta ta ce, kin ga kuyanga Hafsa can ta wuce, yi sauri ki bi ta, da kin je ba bugunta zaki ba, kake ce mata komai, ki bige hannuwanta abincin ya zube. Ba manzo Allah za a kai mawa, manzo Allah za a kai mawa. To sai kuyanga, ita kuyanga yar aike ce, ba ta cewa ba ta zuwa, ba ta cewa ba haka ya kamata a yi ba, kawai sai ta bi ta a guje, ba ta kamo ta ba sai a gaban manzan Allah. Wannan kuyanga ta je za ta aji, sai wannan kuyanga ta zo ta bige hannun wannan kuyanga, kawai sai abincin ya zube, akushin ma ya tsage. Manzan Allah ba sai an gaya ba, ya ga ya fahimci abin da aka yi. To ita dai wannan ba wanda ta yi laifi cikin su, shikenan. To kaga yanzu sanda manzan Allah yake ma Aisha, bai hana ya magana ba, bai hana kuma ya hukunci ba. Wani hukunci yayi? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan da Aisha ta kawo abincinta, da aka ci abincin wannan dai na Hafsa, aka dan kwashe abin da za a yi kwashewa aka ci, kun ga dai an ci din. Da aka kawo kuma akushin Aisha, sai manzan Allah ya aika da akushin wajen Hafsa, ya ce ta riƙe wannan akushin, wanda ya tsage din kuma ya kai ma Aisha ya ce ta riƙe. An yi adalci ko ba adalci ba? To kun ga san da manzan Allah yake mata kuma bai hana ya mata adalci ba akan sauran matan, kuma ya taka mata birki in ta yi abin da ba shi ba ne ba. To haka ya kamata mai gida ya yi a gidansa, ko da a zuciyarsa din ya fi son wata. Sannan kuma kamar yadda muka ce manzan Allah dai an gane ya fi son Aisha. To a wannan zamanin namu na yanzu yana da gaskin maslaha, ko da mai gida ya fi son wata, to bai kamata shi ya fito baro baro ya nuna bai ce an ce babu laifi, saboda matan yanzu ba irin matan manzan Allah ba ne ba. So sai ya ɓoye abin a cikin zuciyarsa, shi a zuciyarsa ya san wanda ya fi so, amma kada ya bari sauran matan su fahimci ya fi son wance, kada ya fari har a waje ma a fahimci ga wanda ya fi so. A babi na maslaha sai ya ɓoye wannan abin a cikin zuciyarsa tsakaninsa da Allah, kuma ya mu kowa adalci a cikinsu. Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ƙaramar matar shi. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na wanda ya ƙware a iya zamantakewa, matansa kala-kala ne. Akwai masu shekaru da yawa, akwai masu matsakaitan shekaru, akwai masu ƙananan shekaru. To kuma kowace yadda za ka mu'amalance ta ya sha bamban. Yadda za ka mu'amalanci mai shekaru ba haka za ka mu'amalanci mai ƙananan shekaru ba. To haka kuma manzan Allah yake wa matan nasa. Misali, Aisha ita ce ƙarama, tana da ƙananan shekaru. To idan manzan Allah ya zo wurinta, sai ya sabko da shekarunsa ƙasa, sai ya kawo shekarunsa daidai da na Aisha, sai ya mu'amalance ta a haka. Kun fahimta? Daga ciki wata rana kawai manzan Allah sai ya ce ma Aisha, tashi a tsere, a tsere na gudu. A lokacin Aisha ba ta wuce shekara 10 ba ko wani abu kamar haka nan, za ta iya yin tsere a lokacin. Amma shi a lokacin manzan Allah ya tasar ma 50 da wani abu, ya tasar ma 60 ma kai. To dan shekara 60 ya tashi ya tsere, ai kun ga ya dawo da shekarunsa baya ne. To sai ya dawo da shekarunsa, ya ce ta tashi a tsere, suka tashi aka yi tsere, aka ruga da gudu, sai Aisha ta tsere wa manzan Allah. Manzan Allah bai manta ba, bayan kamar shekara ɗaya lokacin kuma jiki ya kama Aisha, domin Aisha an ce mace ce mai jiki sosai. To lokacin ta yi jiki sosai, bayan shekara ɗaya sai manzan Allah ya ƙara ce mata a tsere. Da aka zo tsere saboda jikinta kuma sai manzan Allah ya tsere mata. Sai manzan Allah ya ce mata, to ni ma na rama, an yi ɗaya da ɗaya kenan. Kun fahimta? To amma kaga ba zai tafi ya ce ma matar Sauda a yi haka ba, saboda ita kuma shekarunta sun afinka. To haka ya kamata kuma kowane mai gida Ya san yadda zai aje kowace mata daga cikin matansa, yadda zai mu'amalanci wannan ba haka zai mu'amalanci wannan ba, mu'amalar za ta ɗan bambanta, amma dai kowace a mata abin da take so, a kyautata mata, a inganta mata, a sanya mata farin ciki, kamar yadda ita ma ake son ta sanya wa mijin farin ciki. Wannan shine mu'ashara mai kyawu, shine abin da Allah ta'ala ya yi umarni a yi. Shi aure ai ana yin sa ne don a samu farin ciki, ba don a samu damuwa ko baƙin ciki ba. Duk wanda take samun damuwa a gidan mijinta, ba ta samun farin ciki, to aurensa akwai inda ya samu karkacewa daga manufofin aure. Amma manufofin aure shine a samu wannan natsuwa mai kyau a cikin gida, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Haka ya kamata a ce gidajenmu yana kasancewa, ya zamanto cewa ana sanya farin ciki tsakanin miji da mata, ana sanya rayuwa, ana rayuwa mai daɗi wadda kowa yana jin daɗin rayuwar da yake, bai jin ya takura, bai jin yana cikin wani kunci. To wannan shine manufar aure a musulunci, kuma haka ake so ma'aurata su zauna. Amma kana da mata tana cuta maka, ko kina da miji yana cuta maki, ya kamata a zauna a gano ina matsala take domin a gyara. Allah ya ba mu ikon gyara. Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana alfahari da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar rasuwar shi ya rasu a ɗakinta. Manzan Allah ranar da ya rasu a ranar yana ɗakin Aisha ne, kuma a hannunta manzan Allah ya rasu, ita ke jiye shi. Yadda abin ya faru shine da manzan Allah ciwo ya masa nauyi, sai ya kai ga bai iya takawa da kafafuwansa ya tafiya. Amma idan dare ya yi zai tambayi matan shi ya ce yau wani ɗaki zan je? Sai a ce mashi kana ɗakin wanci. To sai a kama shi sai a kai shi ɗakin wanci. In gari ya waye dare ya ƙara yi, sai ya ce yau wani ɗaki ne zan je? Saboda ciwo bai ba iya gane ɗakin da yake, sai ya tambaye su, sai a ce ai yau ɗakin wance zaka, sai a kama sai a kai shi. Su matan manzan Allah ɗin da tausan manzan Allah ya kama su, da tausayi ya kama su, sai suka zauna suka ce kai, ya kamata mu hutar da manzan Allah, wannan ɗauka da ake mashi kullum dare a kai shi nan, kila yana iya ƙara mai ma sanya mai ciwon, mu yi haƙuri mu bar shi ya zauna wuri guda ya jiyan nan. Sai suka ce sun yafe su duka, ya tafi ɗakin Aisha ya jiya. Ba a taimaki juna ba. Amma yanzu ko mutuwa zai wata sai an kai shi, sai an kai shi ya mutu, saboda za ta ce haƙinta ne. Kaga ba tausayi ciki, ba tausayi. Akwai wani bawan Allah da yana ciwo, ciwon ajali ne ba, matan shi biyu, kuma ba a gida ɗaya suke ba, kowace da gidanta. Idan dare ya yi, ranar da zai koma wancan gidan, haka za a kinkimo bawan Allah nan a saka a mota, a je a kai shi wancan gidan, a kinkime shi kuma a kai shi ciki. In ya ƙara kwanakinsa kuma zai dawo nan, a kinkimo shi a mota a dawo da shi. Haka aka dinga yawo da shi. A cikinsu ba wadda ta tsaya ta yi tunani ta ce kai wannan bawan Allah a tausaya mashi, ya zauna wuri guda ya ji yadda in Allah ya ba shi lafiya sai ya ci gaba, in kuma Allah ya sa bai tashi ba, amma dai akalla a mai wani abu na tausayi wanda shi ma a ransa zai ji kai mutanen nan sun tausaya min. Amma ba su yi wannan tunanin ba, haka suka dinga yawo da shi har dai ƙarshe aka tafi da shi asibiti, kuma ana zuwa asibiti sai ya rasu a can. To yanzu ya rasu, ina za a kai shi? Ina za a kai shi? Gidan uwar gida za a kai shi ko gidan amarya? Ƙarshe dai aka ce a kai shi gidan uwar gida, ita amarya ta je can a gama abin da za a gama. Tana shiga gagawar, amma aka ci gaba da faɗa. Ƙarshe sai dai bayan an gama janazar shi aka ce ita amaryar ta yi haƙuri ta koma gidan ta zauna, wanda ya san ta je can ya mata gaisuwa. Yanzu wannan mene ne hikimar wannan abun? Ba hankali ciki, ba a tausaya mashi ba, ba a tausaya mashi ba. To wannan shine abin da ya kamata mata su fahimta.
Irin wannan kishin shine ake ce ma kishi mara manufa. Abin ya ta'azzara, ya yi muni. To gidan manzan Allah ba a samun irin haka. So don haka sai suka zauna suka ce ya tafi ɗakin Aisha ya yi jiya. To sai manzan Allah ya dawo ɗakin Aisha, a nan ya jiya. Amma ku ji mace, irin wannan kishin shine wanda ake so. Yana ɗakin ta ɗin, amma Aisha lissafi take: yau manzan Allah inda lafiyar shi lau, ba ɗaki da yake ba, ɗakin wance yake. In gobe ta za ta ce yau idan da manzan Allah lafiyar shi lau, ɗakin wance yake. Ranar da ranar ce ta zagayo, sai ta ji daɗi, ta ce to yau manzan Allah ko da lafiya ko ba lafiya ɗaki na yake. A irin wannan lissafin nata ne ta iya gane cewa ranar da manzan Allah ya rasu, rana a ɗakin ta yake, kuma a ɗakin nata ya rasu. Sai tana alfahari da wannan cewa manzan Allah ya rasu a ranar da ita ke aiki. Kuna fahimta? Saboda me? Saboda kulawa da damuwa da kuma son da take mashi. Amma yanzu wata za ta mutu, bayan shekara ɗaya ta manta ma a wani ɗaki mijin ya rasu, ta manta. Allah ya shirya da mu. So tana cewa manzan Allah ya rasu a ɗakinta, kuma ya rasu a kwananta, kuma ya rasu a hannunta. Manzan Allah yana hannunta, Allah ya zara ran shi. Kamar yadda take ba da labari, ta ce tana riƙe da manzan Allah, sai ta ji kawai yana ɗaga hannu yana cewa fi rafiqil a'ala, fi rafiqil a'ala, sai da ya faɗa sau uku. Yana aje hannunsa, Aisha ta ce ana zara ransa. Wannan fi rafiqil a'ala din, malamai suka ce an kawo manzan Allah zaɓi ne. Su annabawa in za su mutu, sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ce to kwana sun ƙare, amma in kana so a ƙara maka za a ƙara maka. Amma duka annabawan nan da kika sani ba wanda ya taɓa cewa a ƙara mai koda kwana ɗaya ne, saboda duniya ba wurin zama ba ce ba. Da an zo an ce to kwana sun ƙare, ko a ƙara maka, sai ce a maza maza ku ɗauke ni ku kai ni inda za a kai ni. Shikenan sai a zara ran. To ai wannan duniyar ba gidan wahala ba ne ba. Kai yanzu in ka san in ka je kabari zaka dace, ba gara ka te ba da dai wannan wahalar ta nan duniyar nan. Allah ya sa mu cika da imani. Abin da ya sanya baka san abin da zaka iske ba ne ba. Shi yasa sai ka zauna kai ta ƙoƙari kana gyaggyarawa dan dai in ka je ka dace. Allah ta'ala ya sa mu dace. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan da manzon Allah ya rasu, sai aka zo ana magana ina ne za a je a rufe shi, ina za a je a rufe shi. Sai aka kawo hadisi, aka ce aika wa manzan Allah lokacin yana raye ya ce su annabawa inda duk suka mutu to a nan Allah ya zaɓi a rufe su, a nan ake rufe su. Duk annabin Allah inda ya kwanta ya mutu, to nan wurin ake binne shi. Da aka kawo wannan hadisin, sai sahabbai suka ce to shikenan, wannan yana manzan Allah a nan za a binne shi. Da aka a cikin ɗakin Aisha sai aka haƙa kabari, sai aka sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. A da shi ta dinga kwana kabarin. Kaga wata yanzu kawai ai ba ta iya kwana da kabari, sai ta sha hidda shi. Ina dalili? Tunda dai ya mutu ku kai shi can inda ake kai shi. To ba Allah ya sauke. So sai aka rufe shi a nan. To ana nan ana nan, bayan wani lokaci, shekara 2 kawai da mutuwar manzan Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzan Allah, sai babanta Abubakar ya rasu. Da babanta Abubakar ya rasu, sai ta ce a kawo shi kusa da kabarin manzan Allah a rufe shi. To sai aka ɗauko gawan manzan Allah, sai aka zo sai aka binne shi. Sai zamanto kabarin sun koma biyu. To ɗakin kuma ba wani babba ba ne ba, da haka ana sanya wannan sai ɗakin ya cika, saura wuri guda ɗaya inda za a iya sanya wani mamaci guda. To sai Aisha ta ce idan Allah ya ɗauki rayuwarta, tana son a kai ta wannan wurin a aje ta, sai ya zamanto ga ta, ga babanta, ga mijinta, kuma a ɗakinta. To Allah da ikonsa sai Sayyidina Abubakar sai ya riga ta rasuwa.
Sayyidina Abubakar kashe shi akai, Sayyidina Umar afwan, kashe shi akai. Yana masallaci sallar asuba ana jam'i, wani la'anannen mutum ya shigo da takobi, ba ankara ba, ya ci gaba da sarar Umar, ya sassoka mai takobin na a cikinsa. Umar ya faɗi, mutunan nan ya juyo baya, 'yan sahun farko ɗin nan ya ci gaba da sara. Sai da aka yi kukan maza aka samu aka cafke shi, da ya ga za a kama shi sai ya soka ma kanshi takobin, shi ma ya faɗi ya mutu. Ana ma kahirin ne, ba musulmi ba ne ba. So aka ɗauko Umar aka kawo shi gida, ana jiya ko Allah zai sa ya tashi. To da Umar ya fahimci cewa mutuwa zai yi, domin lokacin an kawo mai nono ya sha, da aka ba shi nono ya sha, sai nonon yana fitowa ta wata ƙofa inda aka soka mai takobi. To a wancan lokacin tun da ba asibitoci irin wannan, idan aka soki mutum a ciki, idan aka ba shi ruwa ko nono sai aga yana fiwa ta nan, to suna fidda rai cewa wannan bai tashi, domin wannan ya nuna cewa hanjinsa ma ya huje. To kuma lokacin ba yadda za a je a yi tiyata a ɗinke ko wani abu kamar haka nan, sai dai kawai a jira lokaci. Su Umar yana ganin ya sha ya fito ta nan, sai ya fahimci cewa kwana sun ƙare, mutuwa zai yi. Sai ya kira ɗansa Abdullahi, ya ce, Abdullahi, ka je wajen Aisha matar manzan Allah, ka ce ina gaida ta, ka ce ga halin da nake ciki, ina neman alfarmarta, ɗan wurin nan da ya rage a ɗakinta ta taimaka, in na rasu a kawo ni a rufe ni a wurin nan. Sai Abdullahi ya je ya samu Aisha ya ce, babanmu yana gaida ki, kin ji abin da ya ce. Ta ce, kash, da buri na a sanya ni a nan, amma ya fi ƙarfin wannan aure na. Ka je ka ce na amince, in ya rasu a kawo shi. Sai ya koma ya gaya mashi, ya ce to ta ce ba komi a kai ka. Umar ya ji daɗi, amma Umar saboda adalci irin na sai ya ce ma Abdullahi, in na rasu kafin ku kai ni, ka je ka ƙara tambayar ta. Ya ce saboda ƙila yanzu ta ce ta amsa ne don ina da rai, tana jin kunyata, tana jin nauyina, amma idan ba ni da rai in ta hana ba zan sani ba, tunda na riga na mutu, ƙila tana iya canza shawara. Da haka in na rasu a je a ƙara tambayar ta. Da Umar ya rasu aka je aka sa Abdullahi ya ƙara koma wajen Aisha ya ce, to babanmu ya ce fa in ya rasu in dawo in tambaye ki. Ta ce, haba Abdullahi, kamar ni in yi magana biyu, da ran shi na ce a kawo shi, to kuma dan ya mutu sai in canza magana? Ba komai, a je a kawo shi. Sai aka je aka kawo Sayyidina Umar, sai aka rufe shi a wannan wurin, sai ɗakin ya yi da cika. Har yanzu kabarinsu yana nan guda uku a jere a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ana ta aikin faɗaɗa masallacin manzan Allah, har ɗakin Aisha yanzu ya cike cikin, ya shige cikin gidan, cikin masallacin manzan Allah. Mun fahimta? Lokacin da ita Aisha ta rasu, sai dai aka ɗauki gawarta aka kai ta makabartar Baƙi'a, ita kuma anan aka rufe ta, ba ta samu wannan wuri ba. To wannan a taƙaice ita ce Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana da akwai abubuwa da yawa wanda aka faɗa a kanta, amma saboda lokaci ba za mu iya kawo su ba, lokaci ma ya tafi a gurguje. Bari mu ƙara guda ɗaya, ina ganin sai mu tsaya. Ita ce ta huɗu, ita ce Hafsa binti Umar ibn Khattabi. Ita ce Hafsa diyar Sayyidina Umar ɗan Khattab. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a cikin watan Sha'aban a shekara ta uku bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A wannan lokaci manzan Allah ya auri ita Hafsa matar shi. Ita Hafsa, kamar yadda muka ce, ɗiyar Sayyidina Abubakar, ɗiyar Sayyidina Umar ce. Ɗiyar Sayyidina Umar ce. Sayyidina Umar shi ma tare suke da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafi yawan lokutansu. Hafsa tana da miji, ba manzan Allah ne ta fara farko ta fara aure ba. Akwai mijinta Wanda shine wanda ta fara aure bayan sun karɓi musulunci tare da babanta. Ita Hafsa, malaman tarihi suna cewa an haife ta shekara ta 18 ƙablal hijira, kamun a hijira, shekara 18 kafin manzan Allah ya hijira ya koma Madina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aka haifi ita wannan Hafsa. Ita ce babbar ɗiyar Sayyidina Umar, kuma shaƙiƙiya ce ga Abdullahi dan Umar. Ana yawan jin Abdullahi dan Umar, to Hafsa yar uwarshi ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Lokacin da manzan Allah ya zo ya fara da'awar musulunci, sai suka musulunta. Umar ya musulunta, sai ayansa duka suka musulunta, ciki har da Hafsa. So lokacin da Hafsa ta girma ta kai munzilin a mata aure, sai aka aura mata mijinta na farko, ana ce mishi Hunais ibn Huzafa as-Sahmi. Hunais ibn Huzafa as-Sahmi shi ta aura. Sun yi hijira, akwai hijirar da sahabbai suka yi zuwa ainihin Habasha. To sun yi wannan hijira tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da aka yi hijira aka koma Madina, suka koma Madina tare da mijinta. To lokacin da aka yi yaƙin Uhud, a lokacin Allah da ikonsa aka kashe mijinta ya shahada. Kuma an ce wannan mijin nata ba su haihu da shi ba. To da ta yi shahada, ya shahada, sai ya zamanto cewa Hafsa yanzu ba ta da miji, sai ta dawo gidan babansu Umar ta zauna. Sai na Abubakar bayan ta ƙara idda, sai na Abubakar ya tunanin to bari ya ma abokan shi mana magana, cikinsu a samu wani ya zo ya auri Hafsa. Da haka da ya ta sai ya fara zuwa wajen Sayyidina Usman, abokinsa ne, tare suke. Ya je ya samu Sayyidina Usman ya ce masa, ya Usman, kaji kaji, diyata Hafsa mijinta ya rasu, ka sani, me zai hana ka zo ka aure ta? Sai Sayyidina Usman ya shiru, bai ce masa zai zo ba, bai ce masa komai ba, sai ya shiru. To daga nan sai ya tafi wurin Sayyidina Abubakar. To kafin ya shawara ko ya ji bakin ta Usman, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa Sayyidina Umar magana cewa yana son ya auri iyarsa Hafsa. To sai ya aure ta. Sai daga baya ne suke gaya mashi, Sayyidina Usman ya gaya mashi cewa abin da ya sa bai ce masa komai ba lokacin da ya mashi magana, dan ya ji kishin kishin manzon Allah zai neme ta, shi yasa ya bai magana ba. Sai na Abubakar ma ya ce ya samu labarin manzon Allah zai neme ta, shi yasa ya suka yi shiru. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a matsayin matar shi ta huɗu a gidansa. Hafsa mace ce mai ibada ƙwarai da gaske, musamman tsayuwar dare da kuma azumin nafila. Tana yawan yin azumi na nafila, tana yawan yin sallar dare. Wani saɓani ya shiga tsakaninsu da manzan Allah, har ma malamai suna magana guda biyu. Waɗansu malamai ma suna cewa manzan Allah ya sake ta a cikin matansa, kuma in ya sake ta ɗin ita kaɗai ce matar da manzan Allah ya taɓa faɗa masa ci. Waɗansu kuma suna cewa ya yi nufin sakinta ne, amma bai kai ga sakinta ba. To koma dai me ya faru? Lokacin da manzan Allah ya ɗauki wannan matakin, sai Allah ta'ala ya aiko da sayyidina mala'ika Jibril ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mashi la tudalliqaha fa innaha sawwama qawwama wa innaha zawjatuka fil jannati.
Sai manzon Allah aka ce Allah ya ce a gaya ma ka maida ta in ba ka sake ta, ko kuma kada ka sake ta. Aka ce fa innaha sawwama qawwama, domin ita mace ce mai yawan azumi sannan kuma mai yawan tsayuwar dare, kar ka sake ta, sannan kuma ka sani matarka ce a aljanna. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sake ta ba, ko kuma in ya sake ta sai ya mayar da ita. Amma tsakanin Hafsa da Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har Allah ya ba mu labarin wannan al'amari a cikin suratul Tahrim. A cikin suratul Tahrim kusan aya ta 1 har zuwa aya ta 5 duk ta yi magana akan wannan ƙabiya ɗin ne. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad faradallahu tahillata aymanikum, har zuwa aya ta 5. Abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan dare yayi zai shiga ɗakin da zai shiga, to kamin ya shiga yana zagaya duka ɗakunan nan ya musu bankwana. Kun gane? Zai shiga wannan ɗakin sai ya ce to sai Allah ya kai mu, sai su yi bankwana, in akwai wata magana su yi magana, sai ya fita sai ya shiga ɗaki na gaba. Haka zai dinga shiga ɗakunan nan. Ɗakin da zai shiga na ƙarshe shine ɗakin da zai kwana. In ya shigo to sai ya zaman shi a nan. Kun fahimta? Ashe kun ga idan miji a gidansa yana wannan ɗakin ba laifi ba ne ba dan ya shiga wannan ɗakin. Ya shiga a gaisa kuma akwai wata magana a yi mashi, ba laifi ba ne ba a musulunci. To abin da ke faruwa shine akwai wata matar shi Zainab binti Jahsh, ita kuma a iya zamantakewarta da manzon Allah sai ta fahimci manzon Allah yana son zuma ƙwarai da gaske. To da haka ɗakin ta kullun zuma ba ta yankewa. Da manzon Allah ya shigo zai ban kwanan da ita sai ta miƙa mai zuma, sai ya karɓa ya sha. To wannan tsayawa shan zuman sai ya sa yana ɗan daɗewa ba a kamar sauran ɗakunan ba. Kuna gane bayanin? Misali ya shiga nan ɗakin ya yi minti 2, don ya zo ɗakin ta yana iya minti 5, saboda sai ya sha zuma, ya sha zuma, ya ƙoshi, sannan sai ya tashi sai ya fita. To wannan abin kuma sai Aisha ta samu damuwa da ita da Hafsa. Ya manzan Allah kullum ya shiga wancan ɗakin wai sai ya daɗe haka, me ake yi ne a ɗakin? To sai suka gano cewa ga abin da ake. Kun fahimta? To me ya kamata su yi da suka gano? Su ma sai ya samo zuma, ba shi ke na wuce wani ba. To kusan bata sai suka yi wani shiri, sai suka ce to abin da za a yi, idan ya shiga ɗakin Zainab ɗin nan da ya fito, Aisha in ya zo ɗakin ki, ki ce mai bakinsa yana wari, yana warin wani magafir, wani nabat ne ana ce magafir, kamar tafarnuwa yake haka, in an ce yana sa warin baki. Da ya shigo ki ce ya na ji bakinka yana warin magafir. Shi kuma ya san ba magafir ya sha ba, zuba ya sha. Ni ma in ya zo ɗaki na zan gaya mashi haka. To shi kenan manzo Allah ya zo ɗakin Zainab ya sha zuba, yana fitowa ya shiga ɗakin Aisha sai ta ce ka, amma manzo Allah kamar bakinka yana warin magafir. Ya ce wani? Ce ya ce a ba dai magafir ba, zuma ce na sha. Sai ce to shi kenan. Sai ya fita, yana fita sai je ɗakin Hafsa. Ita ma Hafsa ta ce ka sha magafir ne, bakinka yana warin magafir. Sai ce a ban sha magafir ba, zuma ce na sha. To kun ga yanzu ya je can ɗakin an yi complain, yanzu ya zo nan an yi complain. Manzon Allah saboda son zamantakewa da matar shi lafiya sai ya fahimci to yanzu wannan zumar da yake sha da ake cewa an ji warin magafir, akwai saƙon da ake so a turo, ba wai wannan ne ake so a gaya mai ba. Yanzu abin da ake so ana korafin yana tsaya yana shan zuma, ko ba shine korafin ba? To sai manzo Allah ce to tunda kuna korafi haka, ni daga yau ma na haramta maka yana shan zuma. Ba wai ban ƙara sha ba, a daga yau ma zuma ta zama haramun a kaina, na haramta ta, ban ƙara sha.
Kun fahimta? Dan ya zauna da su lafiya. To sai Allah ya sabkar da aya, shine Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Aka ce ya kai wannan annabin, me ya sanya zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Allah fa bai haramta ma zuma ba, to me yasa kai zaka haramta ma kanka? Tabtagi mardata azwajik, dan kana neman yardan matanka, ka haramta ma kanka abin da Allah ya abin ga. Amma dai wallahu gafurur rahim, Allah ya maka gafara. Kun fahimta? To sai Allah ya ce mi wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. To lokacin da ya ce mata ya haramta ma kanshi zuma ɗin nan, sai manzo Allah ya ce amma wannan maganar kake faɗa ma kowa, daga yau ban ƙara shan zuma, amma kake faɗa ma kowa. Shikenan sai manzo Allah ya tafi. Ke kuma Hafsa, manzo Allah na tafiya ta samu dama sai ta zo wajen Aisha. To ya aka ƙare? Eh, ai alhamdulillah abin mu yayi ci nasara, saboda yanzu ma dai ba wai ya sha zuma ba, ya ma ce zuma haramun ce a wurin shi. Kaga an sami biyan buƙata kenan. Wannan ya fi a ce ai faɗa, ko ba haka ba? Domin idan waɗansu mata ne a yanzu suka ga yana daɗewa, to ɗakin za a je a jawo shi in ba ya sanda ba. Yana ciki za a leƙa a ce hito me kake yi ko wani abu kamar haka nan. Amma su kun ga a tsarin su sai suka ɗauki wannan tsarin. To kuma tsarin sai ya zo sai ya musu amfani. To sai abin ya zo ya musu amfani. To shi manzan Allah ba kamar sauran mutane ba ne ba. Suna yin wannan maganar da Aisha, kawai sai Allah ya aiko ma manzan Allah da mala'ika Jibril. Aka ce wannan maganar da ka gaya ma Hafsa, ka ce mata kar ta gaya ma kowa, to ta gaya ma Aisha. Ta gaya ma Aisha. Shikenan da manzan Allah ya zo wajen Hafsa sai ce ke yanzu maganar da muka yi da ke na ce karki gaya ma kowa, shine kika je kika gaya ma Aisha? Sai ta ce wa ya gaya maka? Sai manzo Allah ya ce nabba'aniyal khabir al-alim. Ce wanda ya gaya mun Allah ne ya gaya mun. Allah ne ya gaya mun. Kaga yanzu ba za ta ce ba za ta yi ba. Allah ne ya gaya mun. To waɗansu malamai duk da abin bai inganta ba suna cewa wannan maganar da ta faɗa ma Aisha shine laifin da ta yi wa manzon Allah har ya ce ya sake ta. Amma dai wannan bai zo ta wata hanya ingantacciya ba. Su haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da ita bayan ya mayar da ita ko kuma ya fasa sakin ta din, suka ci gaba da zama tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya rasu, tana daga cikin matan da ya bari wanda suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama takaba. To wannan su ne matan manzan Allah huɗu wanda za mu iya ɗaukar bayani a kansu. Lokaci ya riga ya tafi, kusan ya zama dole mu tsaya a nan. Idan mun samu wata dama nan gaba, wala Allah kila mun ƙara bayani akan sauran matan da suka rage. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su. Laraba suna cewa idan ba ku zama kamar su ba, to ku kwatanta. Ba zai yi ba mu zama kamar su 100%, amma yana da kyau muna ɗan iya kwatantawa, mu ɗan koyi wani abu daga wajen su koyaya ne, mu ɗan kwatanta a cikin gidajenmu, wannan sai ya kawo mana sauƙi da kuma fahimtar juna. Mafi yawancin rigingimu da rikici daga cikin gidajenmu ne suke samu asali. Duk rigimar da ya ga ta fito waje, to mafi yawanci asalinta daga cikin gida ne. Asalinta daga cikin gida ne. Shi ya sanya ake ganin cewa Idan mata za su samu saiti, mata su samu saiti mai kyau, wallahi da duniyar nan ta zauna lafiya. Amma rikirkicewar al'amuran mata to yana taimakawa wajen rikirkicewar al'amura har a waje. Yau an wayi gari da yawan mutane mazaje wala suna mutuwa da bakin cikin iyalinsu mata, ko kuma ita macen ta mutu mijinta yana jin haushinta, ta tafi lahira mijinta yana jin haushinta. Da haka waɗansu da yawa mazaje in matan sun mutu wallahi daɗi suke ji. Kamar yadda ana samun waɗansu mazan su ma wanda suke da halaye marasa kyawu, wanda da yawa idan ma sun rasu waɗansu matan suna ganin kamar sauƙi ne ma suka samu su. To duka dai mu ƙoƙari mu gyara don zamantakewar mu tafi tafiya da kyau. Galibi gidajen da aka fi samun matsala shine gidajen da ke da mace fiye da ɗaya. Bai yiwuwa a ce mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu a ce wai ba za a samu rikici a gidan ba, wannan ba zai yiwu ba. Dole ne za a samu ɗan saɓani ko yaya ne, yau da gobe sai Allah. To amma abin da ake cewa shine kada wannan saɓanin ya ƙarfi ya ƙamari ta yadda har zai shafi zamantakewa ta mutane. Irin wannan zamantakewar tana jefa yara cikin fitina, cikin haɗari, tana jefa su mazajen cikin fitina, cikin haɗari. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu da mazajenmu ko yaya ne, mu kyautata musu, su ma su kyautata mana. Kuma kullum kada ke mace ki zama mai ramuwa, cewa ni mai gidana yana min kaza to ni ma bari in rama. Karki haka. Mu abin da aka koya mana a musulunci shine wanda ya munana maka, kai ka yi ƙoƙari ka kyautata mashi. Ta hanyar kyautata wannan ne za ka iya juya shi ya dawo ma yana kyautata maka. Ku gane wannan. Mijinki yana munana maki, da me za ki gyara shi? Da kyautatawa. Munanawa ki ce to ni ma tunda haka yake bari ni ma in dinga yin abu kaza, to ku duka za ku yi laifi kuma ba da za ku gyara. Amma idan ke kika ɗauki layin kyautatawa, shi yana munanawa ke kina kyautatawa, kuma ki yi domin Allah, ki dage ki ta yi, kar ki gajiya, wallahi a kwana a tashi sai ya gyara, in ji Allah. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Haka Allah ya ce, in kana kyautatawa sai a wayi gari wanda kake munana, wanda yake munana maka ya dawo ya zama wani masoyinka na gaske, saboda kai kullun kyautata mashi kake yi. To mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan matakin na kyautatawa a lokacin da mu ake munana mana. In kawai ana kyautata mana, to a lokacin ne ma ya fi cancanta a ce mu ma muna kyautatawa. Sai ya zama to ana kyautata mana, mu ma muna kyautata, to kuma wannan ya fi kyau haka ɗin ma. A ga shi ma mai gida ya zama mai gida ɗin, ya zama mai haƙuri da kau da kai. Lokacin da matarsa take munana masa, to shi kuma ya ɗauki matakin kyautatawa. To insha Allahu a kwana a tashi sai ta dawo ta kyautata mashi. To dan da duk muna yin haka, su magidantan su yi haka, su ma matan su ɗauki haka, to insha Allahu da wannan ya kawo sauƙi a cikin gidajenmu. Sannan daga ƙarshe mu ta addu'a Allah ya zaunar da gidajenmu lafiya. Domin duk gidan da ba zaman lafiya, gidan bai daɗin zama. Ba daɗin zama. So jin daɗin zama a gida shine gidan ya zamanto zaune ake lafiya. To mu ta addu'a, mu ta roƙon Allah ya kawo zaman lafiya a gidajenmu. Duk abin da yake ɗan kawo saɓani da tarnaƙi a cikin gidajenmu, Allah ka cire mana shi. Allah ka sanya fahimtar juna a cikin gidajenmu. Mazajen da ke da mata fiye da ɗaya, Allah ka ba su ikon yin adalci. Su kuma matan, Allah ka sa musu fahimtar juna, ka ba su ikon kyautatawa mazajensu. Inda ke da ɗaya, muna da Allah sa a ƙaro ta. Ko ta zama haka. Ta Allah sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na?
Akwai wasu tambayoyi da suka rubuta, ana iya karanta su?
Eh, muna karanta su shaf shaf. Muna karanta.
Duba su dama ku? To.
To, mai tambaya ta farko tana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ƙarfin imani da lafiya. Wata baiwar Allah ce ta kawo ƙarar mijinta. Yana so a warware, tana so a warware mata game da zaman da suke yi tsawon shekara 1 da wata 3. Baya kwanan aure tare da ita. To kuma su biyu ne a cikin gidan. Duk lokacin da kwananta ya zo sai ya ce mata shi baya da lafiya. Amma kuma in kwanan wancan ya zo zai je ɗakin ta kuma ya yi kwanan aure tare da ita.
To, Allah ya sauƙa, Allah kuma ya shiryar da shi. Za mu fara da addu'a kenan. Wannan a saurara. Wannan idan domin irin wannan abun baka iya gane haka din ne ko ba haka ba ne ba, amma idan haka din ne yadda ta rubuta, haka din ne haka yake yi, to wannan zalunci ne. Zalunci ne. Irin zaluncin ma mai muni wanda Allah baya so. Irin zaluncin da Allah yake kama mai yin shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana cewa duk wanda ke da mace fiye da ɗaya sai ya karkata zuwa ga ɗaya, to gobe kiyama zai tashi rabin jikin shi ya shanye. To wanda kawai tashi da rabin jiki matacce a lahira, a ba sai an gaya mana inda za a kai shi ba. Su haka wannan abu ne mai haɗari. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wa mijinta tsoron Allah ya dawo ya gyara. Mu daga nan abin da za mu iya kenan, amma ke abin da za ki yana da kyau ki zauna da shi ki ji menene dalilin yin haka ɗin. Idan abin ya fi ƙarfinki, to babu laifi kina iya shigowa da magabata, domin wannan yana daga cikin haƙoƙin da wajibi ne miji ya ba matarsa. So idan ya zama to bai iya bayar da wannan haƙƙin, to sai magabata su tattauna, in faɗa za a yi masa, a yi masa faɗa, in nasiha za a yi masa, a yi masa nasiha. Irin wannan matsalar in ta taso haka ake yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi, ya shiryar da mu baki ɗaya, ya maido da shi zuwa ga bayar da haƙƙinsa wanda ya kamata a ce ya bayar. Na'am.
Na mai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum, bayan sallama ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. Tambaya ta ce mutum ne wanda baya iya yin azumi saboda tsufa ya kama shi, da kuma wanda wata lalura shi ma ta kama shi ne na rashin yin azumin. Ta ce to shi wanda yake tsohon ba shi da abin da zai ciyar lokacin azumin har sai da azumi ya wuce sannan ya samu abin da zai iya ciyarwa. Shin a wannan lokacin zai iya ciyarwai? Sannan ya ce shi kuma na gaba wanda shi wata lalura ce dai, ya ce ya fidda abin da zai ciyar ɗin tun kafin watan azumin ya kama. To ya halatta ya haka ko bai halatta ba?
To shi tsoho ko tsohuwa wanda saboda tsuha ba sa iya yin azumi, Allah ya magana a kansa a cikin Alƙur'ani, wa alal ladina yutiqunahu fidyatu da'amu miskin. Allah ya ce wanda ba sa iya yin azumi sai da wahala, wanda tsoho da tsohuwa suna ciki ba sa iya yin azumi, to Allah ta'ala ya ce su aji azumi, maimakon azumi sai su yi ciyarwa. To ciyarwa ɗin nan ba sharaɗi ba ne ba sai an yi ta lokacin da ake azumi. Da haka idan a lokacin da ake azumin ba ta samu ba, to babu laifi bayan azumi in ta samu sai ta ciyar. Bal kamar ma yadda aka roto daga waɗansu magabata, ba sa yin ciyarwa sai bayan azumin ya wuce, sai su auna su ga azumi nawa aka yi, sai su fitar da abin da za su bayar na azumi din na ciyarwa ɗin nan a lokaci guda, sai su ba da shi lokaci guda. So duk lokacin da Allah ta'ala ya sa aka samu, to ana iya ciyarwa din in dai lokacin ya riga ya wuce da azumin. A tambaya ta biyu, cewa shi kuma ya tanadi abin da zai ciyar din tun kafin azumin. To ko da ya tanada dai kafin azumin ya zo, ba zai ba da ba kafin azumin ya zo, sai azumin ya zo. Da aka ita ciyarwa ana yi ne ko dai cikin azumin ko kuma bayan azumin ya wuce, amma ba a yin ta kafin azumin ya shigo, domin ba a sani ba zai kai azumin ko ba zai kai azumin ba. To in ya ciyar kuma sai bai kai ba, kaga wa ya ciyar? So wannan shine, sai a yi haƙuri azumin ya shigo. Idan azumin ya shigo sai a ciyar a lokacin da ake cikin azumin. Duk in an yi azumi ɗaya sai a bayar, duk an yi azumi ɗaya sai a bayar.
Ko kuma idan azumin ya ƙare gaba ɗaya, sai a duba a ga azumi nawa aka yi, 29 aka yi ko 30, sai a ciyar abin da aka yi azumi daidai.
Na'am.
Allahu a'lam.
To ita kuma wannan ta gaba take cewa tana fama da cuta ko kuma ciwo na numfashi. Har wani lokaci sai ta ji tana zaune, idan numfashin ya zo ko kuma rashin lafiya ta zo mata, sai ta ji ƙwalla na zuba a idonta. To ita a tambayar tata addu'a take buƙata a sanya ta a ciki dangane da wannan rashin lafiya da take.
To Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya, kuma ta yi ƙoƙari ta nemi magani, musamman ma a bincika a gano me ke jawo haka ɗin. Akwai cututtukan da suna da alaƙa da numfashi. To ta yi ƙoƙari ta bincika a gane ciwonta don ta nemi maganin da za ta sha. Domin a musulunci an shar'anta mana neman magani. Bai kamata mutum ya zauna da ciwo ba. So ta yi ƙoƙari ta nemi magani, a ga a farko dai a bincike a fara gane menene ciwonta. Idan an gane ciwonta kuma sai ta nemi magani. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta lafiya da sauran marasa lafiyanmu.
To wannan tambayoyin guda biyu ne suna da kama da juna, shi yasa na haɗe su. Ta ce mutane ne guda biyu suke gaba da junansu, amma shi abokin gabar yana sawa ana kai abinci a gidan abokin gabar nasa. Wata rana sai aka kai masa, sai ya ce baya ansa, a maida baya so. Shin ya halatta a ci gaba da kai masa ko bai halatta ba? Sannan ita kuma tambayar ta gaba ta ce ita ma dai wata ce take yin gaba da ƙanin mijinta, to shine take son a jawo hankali dangane da wannan yanayi da suke ciki tsawon lokaci.
To Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Gaba tana da haɗari ƙwarai da gaske. Domin da wanda yake gaba ya san yadda Allah ya ɗaukai, wallahi da bai yi gaba ba. Allah subhanahu wata'ala a hadisin manzon Allah ya ce duk Litinin da Alhamis Allah yana saukar da rahamar shi akan bayinsa. Amma Allah ta'ala zai ce rahamar shi ta sauka kan kowa, amma banda mutum biyu masu gaba. Allah zai ce a ba su sai ranar da suka shirya. To yanzu Allah ya zo ya raba rahama, kai kana wani abu wanda wannan abin ya sanya Allah bai baka wannan rahamar ba, bai kamata ka samu damuwa a kai ba. Ya kamata wannan abin ya dame ka har ka nemi sulhu da wanda kake gaba da shi din. Sannan ita gaba me amfaninta? Idan ka tsaya kalli gaba za ka gabata da wani amfani. Kai dai gabar da kake mawa ne ba ta hana Allah ya bashi abin da ya niyyar bashi. To ashe ka ga gara ka sanya ma kanka sauƙi ka janye wannan gabar da kake da shi. Musulunci bai ce in wane yana munana maka ba ko kuma wani laifi ya maka ko wani abu kamar haka nan dole sai ka yi hudda da shi. Abinda musulunci yake cewa dai kar ku gaba. Aƙalla ya zamanto ana gaisawa, kowanne aka dakata a kai, malamai suka ce an fita daga babin gaba. Don haka wannan da yake gaba tana aikawa da abinci, ta ci gaba da aikawa. Wannan aikawar da ake yi ya nuna cewa ita ba gaba take ba kenan, wancan inda ake kai abincin can ne ake gaba. Da haka idan an kai sun ce ba a karɓa, to a bar su bayan kwana 2 kuma in an sami iko sai a sake aikawa. Idan aka ci gaba da yi musu haka, to insha Allah ta'ala wata rana hankalin zai dawo jikinsu, su gane alheri ake musu, su janye wannan gabar. Wannan shine abin da ya shafi gaba ta farko. Gaba ta biyu, ita wadda aka ce tana gaba da mijin kanin mijinta, Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ƙanin mijin.
To ta ji tsoron Allah ta janye wannan gabar, saboda gaba ba ta da kyau a musulunci. Musulunci ya hana ta. To abin da musulunci ya hana bai kamata ba kuma ka je ka aikata shi da gangan. So da Allah muna mata nasiha da babban murya ta ji wannan nasihar cewa gaba babu kyau a musulunci. Maza maza ta janye wannan gabar don ta samu rahamar Ubangiji. Allah ya tsare mu daga gaba, Allah ya kare mu daga gaba.
Na'am.
Tambaya ta ƙarshe ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah malam a ƙara jan hankali ga 'yan uwa dangane da cewa wane ya yi man sihiri. Ƙara jan hankali dangane da wasu da ke cewa wane ya yi man sihiri.
To,
Wane ya yi man sihiri.
Allah ya sauke. Mutum ba zai ce wani ya mai sihiri ba sai yana da hujja ko? Ina ka gane cewa wani ne ya maka sihiri? Kuma kai mi ya same ka da zaka ce an maka sihiri? Ai sai wani abu ya same ka, sannan kuma an tabbatar. Domin ku sani, shi sihiri idan aka yi shi galibi ba a cika gane wanda ya yi shi ba, in dai ba shi ne ya fito ya ce shi ya sihirin ba, ba ganewa. To kai aka ka gane? Sannan idan ka ce wane ya maka sihiri,
Ke tsaya biya hankali, ana ba hankali. Doka.
idan ka ce wane ya maka sihiri sai kuma ya zo ya bayyana ba shi ya maka sihiri ba, to ya za ka kare wannan ƙagen da kai masa gobe kiyama gaban Allah? Kaga ba za ka iya ba. Don haka mu samu natsuwa. Idan wata lalura ta same ki, ko da kina jin an maki sihiri ne, to kar ki jingina wannan jin ga wani. Ke dai tsaya ki ɗauki matakai wanda shari'a ta baki dama don ki kare kanki daga tasirin wannan sihirin. Shikenan, ana kau kare kai daga sihiri ne ta hanyar yawaita ambatan Allah da karanta mu'awwizat, falaki da nasi da qul huwallahu ahad, duk suna warware sihiri. Allah ya tsare mu daga sihiri da 'yan sihiri ɗin. Allah ya tsare dukkan iyalanmu daga sihiri da 'yan sihiri ɗin. Sannan da ƙarshe, shi wanda zai je ya sihiri ya sani shi fa sihiri haramun ne a musulunci. Allah ya haramta shi. Da haka bai kamata musulmi ya je wajen wanda zai ƙulla wani sihiri ya sihiri ga wani don ya cutar da shi. Mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kama kanmu daga aikata sihiri, domin laifi ne wanda yake babba, yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah bai yafe su har sai mutum ya tuban ma Allah. Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu baki ɗaya. To alhamdulillah, wannan su ne tambayoyin da aka rubuto. Kafin mai addu'a, ina ji wancan makon akwai aiki da na ba da wanda na ce wanda ya kawo mana amsa yana da kyautar littafi. To a wancan lokacin mutum biyu suka yi ƙoƙari wajen ƙoƙarin kawo amsa ɗin. Ɗaya ta ba da amsa yadda ya kamata, mun ba ta kyauta tun a wancan makon. To wadda ita ma ta yi ƙoƙarin da ta yi falle biyu ne. Farko ita ta fara kawowa ma, da ita ba da ma tun kafin ranar Alhamis ɗin a wancan satin, wanda wannan yana cewa tana da hazaƙa wajen ƙoƙarin neman ilimi. Sannan kuma na biyu, a rubutun da ta yi mun yi bayani wuraren da ta ɗan yi kuskure, wanda shi ma a wani wurin ta yi daidai. To a ƙarƙashin wannan ne sai na ga ita ma yana da kyau saboda ƙoƙarin da ta yi a ba ta kyautar littafi ita ba. To sai dai ba zan iya tuna kowa ce sai ba, ban sani ba in tana nan wadda ta rubuto ɗin nan. Tana nan? Yau to ga wani littafi nan mai suna Abubuwan da suke warware addinin musulunci. Akwai abubuwan da idan mutum ya yi su to ya yi da musuluncinsa ya warware. Za su kai kamar guda 10. To akwai wani malami wanda ya rubuta su a cikin harshen Hausa. To kuma yana da kyau musulmi ya san waɗannan abubuwan don kada ya aikata su da gangan ko da kuskure, don kada addininsa ya shiga cikin haɗari. So ga wannan littafi a ba ita wannan wadda ta yi wannan ƙoƙarin, da fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana ilimi baki ɗaya. Sannan a ƙarshe, wannan kusan a wannan dai shekarai shine zamanmu na ƙarshe. Muna godiya ga Allah da ya raya mu muka ga wannan lokaci, azumin nan da mu aka fara shi, gashi kuma yana ta ban kwana da ranmu.
To muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu ƙarshen shi lafiya. Ayyukan da muka yi na ibada, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa daga wajenmu, ya sanya a mizanin ayyukanmu na gobe kiyama. Allah ya sa muna cikin bayinsa wanda zai ‘yanta a wannan watan. Waɗanda za a ‘yanta a wannan watan daga wuta zuwa aljanna, Allah ya sa muna cikinsu. Waɗanda za a yi magafara na zunubansu, Allah ya sa muna ciki. Waɗanda Allah zai wa rahama, Allah ta'ala ya sa muna ciki. Waɗanda za a rubuta cikin 'yan aljanna, Allah ya sa muna ciki. Wannan dare mai daraja, dare mai albarka, daren Lailatul Qadari, Allah ta'ala ya sa mu dace da shi. Allah ya sa daren ya tsaya muna tsaye muna ibada. Allah ya sa daren ya tsaya muna tsaye muna ibada. Addu'o'in da muka yi ta yi tun daga farkon azumin nan har zuwa yanzu, Allah ka karɓa mana. Allah ka biya mana buƙatunmu na duniya da na lahira. Allah ka biya mana buƙatunmu na duniya da na lahira. Iyayenmu da kakanninmu wanda suka rigaye mu, Allah ka ji kansu baki ɗaya. Allah ka yafe musu. Allah ka yalwata kaburburansu. Mu kuma da ke raye, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in lokacin mu ya zo. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma, Allah ka ƙara musu lafiyar, ka ba su ikon amfani da ita wajen yi maka ɗa'a. Allah muna roƙonka, yadda muka ga wannan wata na Ramadan, Allah ka nuna mana waɗansu watannin Ramadanin masu yawa a nan gaba, da ranmu da kuma lafiyarmu, ka kuma ba mu ikon yin ibada in sun zo. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.